Sashen Hausa na Newtron TV Radio Online za ku kalli labarai, farko ga muhimmansu. An dakatar da jirgin Azman daga zirga-zirga a Najeriya. Gwamnan Kano zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden na daga cikin waɗanda za su yi amfani da abin hawansu a bikin jana'izar Sarauniya Elizabeth ta Ingila. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran tare da ni Ahmad Ibrahim Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ne ya bayyana hakan a wato ya bayyana hakan inda ya ce ana sa ran Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 ga majalisar a watan Oktoba. Gbajabiamila ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja. Shugaban majalisar ya ce za a yi gyaran zauren majalisar ne na wucin gadi gabanin ranar 20 ga watan Satumba. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta dakatar da kamfanin jirgin Azman da wato ta dakatar da jirgin Azman saboda ta gaza sabunta shaidar gudanar da zirga-zirga. Dakatarwar ta zo ne 'yan watanni bayan da hukumar ta dakatar da kamfanin jirgi na Ɗana Air saboda samun rahotannin rashin kyakkyawan jagoranci a kamfanin jirgin. Zuwa yanzu dai an dakatar da duk zirga-zirgar jiragen da ke shigowa da kuma fita wanda ba a kan jadawalin. Sai dai duk da hakan an gano lasisin zirga-zirgar kamfanin ya ƙare ne tun a farkon shekarar 2022 ba tare da an sabunta ta ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2023 ga Majalisar Dokokin Jihar Kano a wata mai kamawa na Oktoba. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan yayin taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano wanda ake gabatarwa mako-mako a gidan gwamnati. Gwamnan ya ce gwamnati tana ƙoƙarin ta ga ta bi sabuwar dokar kasafin wadda ta ce dole ne ɓangaren zaɓe ya gabatar wa majalisa kasafin a kan lokaci domin fara aiwatar da aikin kasafin a ranar 1 ga watan wato ranar 1 ga watan sabuwar shekara. Ganduje ya kuma buƙaci sabbin kwamishinoni da aka naɗa suka fara halartar taron majalisar zartarwa da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin gwamnati ta kammala dukkanin ayyukan da ta faro. To kada ku shafa, kuna kan labarai daga ɗakin watsa labarai na Neutron TV Radio Online. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Neutron TV Radio Online. Haka za ku bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. To daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden na cikin shugabannin da aka yarda su tuƙa abin hawansu zuwa Westminster Abbey don gudanar da jana'izar sarauniyar a mako mai zuwa. A yayin da sauran shugabannin duniya za su bi wato motar haya. Zuwa yanzu dai ana sa ran sama da sarakuna da shugabannin ƙasashe 100 ne za su halarci bikin binne sarauniyar Ingila a ranar Litinin. Ana ci gaba da gudanar da wani aiki na tarihi da diflomasiyya don shirya taro mafi girma na manyan baƙi a ƙasar Ingila wanda manyan baƙi sama da 500 za su halarci taron jana'izar Sarauniya Elizabeth na biyu. Daga fagen wasanni kuwa, ɗan wasa Lionel Messi da Cristiano Ronaldo sun gaza shiga cikin jerin 'yan wasan FIFA 23. Ɗan wasan gaba na Manchester United Cristiano Ronaldo ya rasa maki ɗaya kacal a yawan ƙwallayen da ya ci a kakar wasan da ta gabata, amma hakan ya sa ya koma daga matsayinsa na uku zuwa na takwas. Wasu 'yan wasa huɗu sun yi canjaras da Benzema yayin da tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG Lionel Messi ya yi rashin maki biyu da ya faɗo daga maki ɗaya wato maki na biyu zuwa maki na biyar bayan rashin nasarar da ya yi a wasan farko a ƙasar Faransa. To da wannan labarin na wasanni muka ƙarshen labarin, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanun labarin da kuka ji. Kun ji cewa an dakatar da jirgin Azman daga zirga-zirga a Najeriya. Haka zalika kun ji cewa gwamnan Kano zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Kun ji cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yana cikin shugabannin waɗanda za su yi amfani da abin hawansu a bikin jana'izar sarauniyar Ingila. A madadin dukkanin suka taimaka don ganin labaran zo ku, musamman Ummi Aliyu da tallafa, ni Ahmad Ibrahim Buhari ke cewa ku kasance da Neutron TV Radio Online.